Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Wannan sirri ne na kasuwa mujarrabi da yardar Allah. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, idan mutum ya yi shi zai yi farin ciki da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, in har kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, supermarket ɗinka, restaurant ɗinka, inda kake sayar da motoci, inda kake sayar da wayoyi, inda kake sayar da shaddodi, inda kake sayar da atamfofi, inda kake sayar da takalma in sha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, supermarket ɗinki, restaurant ɗinki, inda kike sayar da motoci, inda kike sayar da wayoyi, inda kike sayar da shaddodi in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa da yardar Allah. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace baki ba. Amma dukkan ɗan kasuwa namiji, in dai harkar ka saye da sayarwa, kome kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, atamfofi kake sayarwa, motoci kake sayarwa, restaurant ne da kai, supermarket ne da kai, kai wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, restaurant ne da ke, supermarket ne da ke, motoci kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa. Yi amfani da wannan sirrin, ko kuma wanda suke da restaurant suna sayar da gasassun kaji da dai sauransu, to kuyi wannan sirrin ku ga abin ban mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin. Shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, idan mutum zai to mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare ne ya, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai alwala. Bayan mutum ya alwala, to mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko Mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyun ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rab, ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin la hawla wala quwwata illa billah. Da niyyar Allah kaman buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata." To ana yin sa ne 900. Yauwa. Idan an yi wuridinsa, ana yin wuridinsa ne 900. To idan an yi wuridin 300 sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. Idan an sake yin 300 sai a sake karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. Idan an sake yin 300 sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. Yauwa, duk ƙafa 300 ne sai an karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. To ake yin sa kullum tsawon kwana 7. Rana ta takwas za a samo zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin, to mutum ya zai ga yadda Allah zai masa buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana baki ɗayan mu. Bisalam.